Salamu alaikum. Yau fa ranar farko ta sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Yahudawa da Falastinawa. Akalla mutane 15 ne a China suka rasa rayukansu bayan da wata motar bas ta yi karo da babban mota. Kuma an yi ambaliyar ruwa a Bangladesh, inda jama'a ke gargaɗin cewa ambaliyar ruwa zai iya yin barna sosai idan har ya kai babban birnin Dhaka. A can Peru kuma, ma'aikatan tsaro sun kama wajen tan 3.3 na hoda Iblis da kuma tsare mutane takwas domin ci gaba da bincike. A ƙarshe, wasu fararen 'ya'yan zaki waɗanda ba a saba gani ba sun yi bayyana a gaban jama'a a gidan ajiye dabbobi na Johannesburg da ke Afirka ta Kudu. Salamu alaikum.